ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayani ya gabata cewa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya mayar da Kudus ta zama ita ce alƙiblarsa tsawon shekara ɗaya. To shin wannan yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaikwayi Yahudawa kenan saboda ya fuskanci alƙiblarsu? Domin Yahudawa suna fuskantar Kudus ne idan za su yi ibada. Sai gashi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya koma Madina ya koma yana fuskantar Kudus. Samu watanni kamar 17. Babu shakka wannan baya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi koyi da Yahudu. Da kyau mu sani cewa Kudus ya ƙunshi abubuwa guda biyu. Kunshi masallacin Kudus, sannan kuma ya ƙunshi wani dutse wanda yake farfajiyar masallacin Kudus. Akwai ainihin masallacin da yake Kudus, sannan kuma akwai wani dutse wanda yake harabar masallacin Kudus. To wannan dutsen da yake harabar masallacin Kudus shine alƙiblan Yahud, ba masallacin Kudus ɗin ba. Yana da kyau mu bambanta abubuwa guda biyu ɗin nan. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci Kudus ya yi ibada tsawon shekara ɗaya da rabi. Wannan baya nuna cewa manzon Allah ya yi koyi da Yahudawa. Domin Kudus ya ƙunshi abubuwa guda biyu, akwai masallacin Kudus, akwai kuma wani dutse wanda yake harabar masallacin Kudus. Wannan dutsen da yake harabar masallacin Kudus shine alƙiblan Yahud. Ka duba Almanarul Munif, littafin Ibn al-Qayyim al-Jawziya, shafi na 87. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci masallacin Kudus ne tsawon wannan lokaci saboda wasu dalilai. Da farko, Kudus shi ne wurin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi hijira a bayan ya bar ƙasarsa ta asali, ƙasar Iraq. Lokacin da ya bar ƙasar Iraq sai ya taho Kudus. Wannan yana cikin littafin tarihi na Ibn Kasir, Albidayatu wan Nihaya, mujallar na farko, shafi na 158.
Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce hajara Ibrahimu ila biladi Baitul Maqdis wa Lutan ila ardi Sadum wa Amura. Lokacin da Annabi Ibrahim ya bar ƙasar Iraq ya koma ƙasar Kudus, yana tafe tare da Annabi Lut, amincin Allah ya tabbata gare su. Na biyu, saboda Allah maɗaukaki ya tabbatar da cewa Kudus wuri ne mai albarka. Wannan ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fuskance shi wajen ibada a bayan hijiransa daga Makka zuwa Madina. Misali, a Suratul Anbiya aya ta 71, Allah Maɗaukaki ya ce wa najjainahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Mun tseratar da Annabi Ibrahim alaihi salam, mun tseratar da Annabi Lut, muka mai da su ƙasan nan da muka yi mata albarka. Don haka babu shakka Kudus tana da albarka. Idan ku aka ce ga wata ƙasa mai albarka, to tilas ne annabin Allah ya yi sha'awan wannan ƙasan. Don haka yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi sha'awar fuskantar Kudus da ibada, don Allah maɗaukaki ya tabbatar da cewa ƙasa ce mai albarka. Me ake nufi da albarka? Ibn Jarir at-Tabari a tafsirinsa da yake fassara wannan aya, mujalladi na 8, shafi na 17, ya ce abin da Allah yake nufi shine allazi ja'alna hawlahu albarakata li sukkanihi fi ma'ayishihim. Allah ya saka albarka a kewayen Kudus. Waɗanda suke zama a Kudus suna samun albarka. Allah yana sauwaƙe musu haɗin rayuwa. Wannan sauƙin da suka samu shi ake ce ma albarka. Abdulgani Annabulusi akwai littafin da ya rubuta da ake kiransa Alhabaratul Insiya, shafi na 25, ya ce abin da ake nufi da albarkan da ke Kudus, wa ma'anar baraka haulahu bi ijra'il anhar wa inbatin nabati wa thimar. Saboda Allah ya sanya guri ne wanda ke da rafuka, kuma Allah ya fitar da shuke-shuke masu kyau iri-iri da 'ya'yan itatuwa na marmari. Don haka Kudus wuri ne ke da albarka, kasancewar wuri ne mai dausayi. Wa izharil khairil kasir wa taysiri ala ahliha fi kulli amrin asirin. Duk wani al'amari mai wahala Allah yana sauwaƙe shi ga mazaunan Kudus. Shi yasa Allah ya kira wurin da cewa wuri ne mai albarka. Ibn Kasir a nasa tafsirin da yake fassara wannan aya ya ce mahdinul anbiya, abin da yasa aka ce ma Kudus wuri ne mai albarka saboda mahaɗa ce ta annabawan Allah milladun Ibrahim al-Khalil alaihi salam, tun zamanin Annabi Ibrahim mahaɗa ce ta annabawa. Mawuyaci ne ka samu wani annabin da bai taɓa zuwa Kudus ba. Wannan guri yana da albarka. To idan ko ya tabbata wuri ne mai albarka, babu makawa ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha'awarsa. Wannan dalilin shi ya sa manzon Allah ya fuskance shi wajen ibada a lokacin da ya koma Madina. Dalili na uku, cewar Kudus shine masallaci na biyu da Allah ya saukar a wannan duniya. Ya samu hadisin al-Imam al-Bukhari, hadisi na 3366, Sahihu Muslim, hadisi na 520. Abu Zarr al-Ghifari ya tambayi Annabi Muhammad, ya Rasulallah, ayyu masjidin wudi'a fil ardi awwala? Wani masallaci ne aka fara aje shi a nan duniya? Abu Zarri sahabin manzon Allah ne. Ya yi wa Annabi Muhammad tambaya, shin a duniyan nan wani masallaci ne na farko? Kala, sai Annabi ya ce almasjidul haram, shine masallacin Ka'aba wanda yake garin Makka, shine masallaci na farko.
Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Ɗakin farko da Allah ya saukar da shi a nan duniya, wurin ibada na Allah, shine Makka, masallacin Ka'aba. Abu Zarri ya ce, summa ayyu, sai wani masallaci, wanne ne na biyu? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, almasjidul Aqsa. Masallaci na biyu a duniyar nan shine masallacin Aqsa. Kala Abu Zarri ya ce, kam bainahuma, nawa ne tazaran shekarun da ke tsakanin saukar da Ka'aba da masallacin Kudus, bi ma'ana gina su? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, 40 sana, shekara 40 ke tsakaninsu. Ashe kaga masallaci ne da ke da albarka, tilas annabi ya sha'awarsa. Masallacin farko shine wanda ke garin Makka, inda Allah ya kira ta da suna lallazi bi Bakkata. Bakka ɗaya ne daga cikin sunayen Makka, don Makka tana da sunaye kamar 11. Ana kiranta Makkatul Mukarrama, ana kiranta Bakka yanda Allah Maɗaukaki ya kira ta a cikin Alƙur'ani. Sannan Allah ya kira ta Ummul Qura, kuma Allah ya kira ta Albalad, ya kuma daɗa kiranta Albaladul Amin. Sannan haramun aminun, Allah kuma ya kira ta wadin gairi zi zar'in, ya kira ta ma'ad, ya kira ta ƙarya, ya kira ta Almasjidul Haram. Ka duba Tarihu Makkatil Mukarrama, shafi na 11. Don haka Bakka da Allah ya faɗa a Suratu Ala Imran, aya ta 96, inna awwala baitin wubi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. Masallacin farko wanda aka gina shi a duniya shine wanda yake Bakka. Bakka babu shakka ɗaya ne daga cikin sunayen Makka. Masallaci na biyu shine masallacin Al-Aqsa. Me ake nufi da Al-Aqsa? Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin Fathul Bari, mujallad na 6, shafi na 408, ta ce qila lahu Al-Aqsa, ana kiransa Masjidul Aqsa, masallacin Qudus, ana kiransa da wannan suna li bu'dil masafati bainahu wa bainal Ka'aba, saboda tazaran da ke tsakaninsa da Ka'aba, nisan yana da yawa. Shine sai a ce masa Almasjidul Aqsa, masallaci mafi nisa, yana da nisa ga mutumin da ke zama a Makka. Waƙila li'annahu lam yakun wara'ahu mawdi'u ibada. Ibn Hajar ya ce wasu malamai kuma sun ce abin da yasa ake kira masallacin Qudus al-Aqsa, masallaci mafi nisa, shine saboda gaba da Qudus babu wani wuri kuma mai tsarki na ibada. In kana neman wuri mai albarka, to sai dai ka dawo baya. In ka yi gaba za ka fada ƙasan Turai ne. Babu wani nassi, in ma na ayar Alkur'ani ko hadisin Annabi Muhammad, wanda ya ce a gaba da Al'aqsa akwai wani bigire mai albarka a wannan duniya. Don haka malamai suke cewa ana kiransa masallaci Al'aqsa, wanda yake makura, saboda shi ne na ƙarshe, in ji Ibn Hajar al-Asqalani. Wa qila li bu'dihi anil aqzari wal khaba'ith. Wasu malamai suka ce ana kiransa Al-Aqsa saboda ya nisanci kazanta. Akan kira shi Al-Qudus. Yadda Maka take da sunaye da yawa, haka nan Qudus take da sunaye da yawa. In aka ce Al-Aqsa, ana nufin Qudus. Na biyu, ana kiransa Al-Qudusu wa ma'anahu at-tuhuru. Me yasa ake kiransa Qudus? Ana nufin tsarki. Na uku, ana kiransa Baitul Maqdis, masallaci mai tsarki. Ibn al-Asir a littafinsa An-Nihayatu fi Garib al-Hadisi wal Athar, juz'i na 4, shafi na 23, ya ce summiya Baitul Maqdisi, an yi masa suna Baitul Maqdis, li'annahu al-mawdi'u alladhi yutaqaddasu fihi min adh-dhunubi, saboda guri ne da ake samun tsarkaka daga zunubai. In ka duba Lisanul Arab, littafin Ibn Manzur.
Mujallar na 6, shafi na 169. Shi kuma ya ce Baitul Maqdis ana kiransa Baitul Maqdis, ai ma'anarsa albaitul mutahhir, ai almakanu alladhi yutatahharu bihi min adh-dhunubi. Ana nufin gurin da in kana da zunubi kana so ka samu tsarkaka, to sai ka je wurin. Wannan guri shine Baitul Maqdis, wuri da ake samun tsarkaka. Don haka babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daraja Kudus, ya mai da shi alƙibla, kasancewar shine masallaci na biyu a wannan duniya. Hujja ta uku ita ce hadisin da ke Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. Ba a shan ɗamara a ce za a tafi ziyaran wani masallaci a wannan duniya in ba masallaci uku ba. Mutum ya shirya tafiya saboda zai je wani gari da nufin ya ziyarci wani masallaci, babu shakka haramun ne in dai ba ɗayan masallacin nan uku ba. Sai fa in za ka ziyarci wannan masallacin a dalilin ka halarci darasin wani malami da yake gabatarwa a masallacin, kaga neman ilimi ne zai kai ka wannan gari, neman ilimi shi zai kai ka wannan masallacin, nan babu laifi. Amma ka yi nufin tafiya wani masallaci saboda wata ibada, haramun ne in ba ɗayan masallatan nan guda uku ba, in ji Annabi Muhammad. Manzon Allah ya ce almasjidul haram, masallacin da ke Ka'aba mai alfarma, masallacin da ke Makka shine Ka'aba mai alfarma, wa masjidul Rasul, masallacin Annabi Muhammad wanda ke garin Madina, wa masjidul Aqsa, sai masallacin Kudus. Waɗannan masallatai guda uku an ba da damar musulmi ya shirya tafiya saboda ziyartansu, don ku babu shakka akwai albarka ga wanda ya haka. Shi yasa Shekul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa, mujallar na 6, shafi na 27, ya ce wattafaqa ulama, malamai sun yi ittifaqi, babu wani malami wanda aka samu fahimtarsa ta saba. Ittafaqa ulama'ul Islam ala istihbab safar ila Baitul Maqdis lil ibadati al mashru'a. Malaman sunna kaf sun yi ittifaki akan cewa abu ne mai kyau, mustahabi ne musulmi ya tafi masallatai uku ɗin nan saboda ya yi ibada, wanda hakika wannan wata sunna ce wadda mutane da yawa ba su kulawa da ita a yanzu. Mukan yi tafiya mu je Makka, mukan yi tafiya mu je Madina, ma ba ma tafiya Kudus. Ittifakan malaman sunna sun ce abu ne mai kyau musulmi ya kai ziyara ɗayan masallacin nan guda uku, ya kai ziyara masallacin Ka'aba, ya kai ziyara masallacin Annabi Muhammad, ya kai ziyara masallacin Kudus, saboda yin ibada a cikinsu, kaman sallah, kaman addu'a, kaman zikiri, kaman karatun Qur'ani, kaman al'itikaf, matuƙar za ka haɗa da azumi a kowane lokaci. Wannan abu ne wanda babu saɓanin fahimta a tsakanin malaman sunna a kansa. Akwai ma hadisin Huzaifa wanda ke cikin Silsilatu Sahiha, mujallar na 6, shafi na 667, inda ya ruwaito hadisin Annabi Muhammad. Manzon Allah yake cewa la i'tikafa illa fil masajidi salasa. Babu itikafi in dai ba a ɗayan masallatai uku ɗin nan za a yi shi ba. Wannan matsala ce da ta samu muhawara a tsakanin malamai tun zamanin farko. Shin ana iya yin itikafi a wani masallaci, ko ko sai waɗannan masallacin guda uku kaɗai da Annabi ya ware? Da yawa malaman sunna sun ce babu laifi ka yi itikafi a wani masallaci, amma hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya killace guda uku ɗin nan. Ala kulli halin, abu ne mai kyau idan kana da hali ka yi ƙoƙari a gani kafin ka bar duniyan nan, yi ƙoƙari ka samu ziyartar guri uku ɗin nan masu albarka. Don haka Alƙudus wuri ne da ke da daraja wajen manzon Allah.
Shi yasa lokacin da ya koma Madina ya fuskance shi da ibada. Akwai hadisin Abdullahi bin Amrin, yana cikin Sunan Tirmidhi, hadisi na 692, Sunan Ibn Majah, hadisi na 1408. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, inna Sulaiman ibn Dawud alaihi salam, Annabi Sulaiman lamma bana Baitul Maqdis, ya gina masallacin Qudus. A lokacin da ya gama ginin masallacin Qudus, sa'ala Allah azza wa jalla talata, ya tambayi Allah Maɗaukaki, ya roƙe shi khalalan salasa, ya bashi abubuwa guda uku. Annabi Suleiman ya gina masallacin Kudus, bayan ya gama gini sai ya yi addu'a. Domin duk sa'ilin da ka gama wani aikin ƙwarai, babu laifi ka ɗora da addu'a. Sa'al Allah azza wa jalla hukman yusadifu hukmahu, ya roƙi Allah Maɗaukaki ya bashi muwafaka, duk sa'ilin da zai yi wani hukunci a tarar da wannan hukuncin babu kuskure, tunda shugaba ne. Har fa in zai yi wani hukunci cikin al'umma, to Allah ya taimake shi a samu wannan hukuncin bai kauce matsari na Allah Maɗaukaki ba. Yana roƙon Allah wannan buƙata tashi Allah ya biya masa, fa'utiyahu, annabi ya ce sai Allah ya bashi. Don haka Annabi Suleiman duk sa'ilin da ya wani hukunci, duk inda ka kai ga iya bincike za ka tarar hukuncinsa bai kauce ma shari'a ba. Wasa Allah azza wa jalla mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'dihi. Yace, ya Allah, ina roƙonka ka bani mulki wanda har duniya ta ƙare ba za a ba ma wani ɗan adam ba, ni kaɗai za a ba ma irin wannan mulkin. Wannan ya taho a cikin Alƙur'ani, qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Sai da ya gina masallacin Qudus, sannan ya yi tawassuli da wannan aikin nashi, ya roƙi Allah Maɗaukaki ya ba shi mulkin da ba za a ba ma wani ɗan adam ba har ƙarshen duniya. Wallahi yana da kyau mu gane akwai bambanci tsakanin tawassuli a bayan an gama aiki da tawassuli kafin a yi aiki. Jama'a da dama suna kuskure a wannan fage. Mutum zai kirkiro ibada, nufinsa Allah ya biya masa wata buƙata a dalilin ibada. Wannan ya saba ma ɗabi'ar salafu salih. Abinda salaf suke yi shine su shirya ibada domin Allah. Bayan sun yi ibadan sannan su yi tawassuli da wannan ibada. Ba wai su shirya ibadan domin duniya ba. Allah ya sa mu gane bambanci. Ya gina masallacin Kudus, ya yi tawassuli da wannan aikin. Ya ce, Allah ka bani mulkin da ba za a ba ma wani ɗan adam ba har zuwa ƙarshen duniya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce fa'utiyahu, sai aka bashi. An bashi mulki. Fasakharna lahu riha tajri bi amrihi rukha'an haythu asa wa shayatin kulla banna'in wa gawwas wa akharina muqarranina fil asfad wa akharina muqarranina fil asfad hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab. Kuma nan duniya kenan, ya samu mulkin duniya. Allah ya ce a kiyama, wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab. Ashe kana iya samun duniya kuma ka samu lahira. Ya roki Allah maɗaukaki ya bashi mulkin da ba za a ba ma wani ɗan adam ba. Allah ya amshi addu'ansa. Sai ya roki Allah maɗaukaki, in ji manzon Allah, wa sa'ala Allah azza wa jalla hina faraga min bina'il masjid, ya ƙara ginin masallaci, sai ya roki Allah, Allah ya atiyahu ahadun la yanhazuhu illa salatu fihi. Ya Allah, duk mutumin da ya bar gidansa da nufin ya zo masallacin nan da na gina na Kudus, to ina roƙonka an yi khurijahu min khati'atihi ka yawmi waladathu ummuhu.
Wanda duk ya taho Kudus da nufin ibada, Allah ka fidda shi daga zunubi kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, tamkar ranar da ya zo duniya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce fa'atahu isnataini, Allah ya amshi addu'ansa guda biyu, bai karɓi na ƙarshen ba. Bashi muwafaka, duk sa'ilin da ya hukunci yana dacewa da gaskiya. An ba shi mulki wanda babu ɗan adam da zai samu irinsa har ƙarshen duniya. Amma addu'a ta ƙarshe, manzon Allah ya ce, nahnu narju an takuna lana salisa, al'umma ta ne muke fatan wannan na ukun za su cimma moriyarsa. Su waye al'ummar Annabi Muhammad? Su ne musulmai. Ashe wannan addu'a ta Annabi Suleiman Allah ya amshe ta, amma lokacin aikinta shine bayyanar manzon Allah. Don haka ka'ida ce, duk sa'ilin da musulmi ya bar gidansa a ko ina yake a duniya ya ziyarci masallacin Qudus, Allah Maɗaukaki yana gafarta masa zunubansa baki ɗaya. Hadisin ya inganta, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 692, Sunan Ibn Majah, hadisi na 1408. Kaga wannan wani dalili ne mai ƙarfi da ke nuna darajar wannan gurin. Sannan na shida, dalilin da ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake daraja masallacin Qudus, bayani na biyar kai, saboda kafin ya yi hijira ya zo Makka da shekara 3, shekara 2 da 'yan watanni, domin yana cikin shekara ta 11 a garin Makka, Allah ya turo ɗan saƙo gare shi yana buƙatarsa a saman bakwai. Wannan shi ake ce ma al-Isra, al-Isra wal Mi'raj. Duba Sahihu Muslim, hadisi na 172, hadisin Abu Huraira, hadisin Abdullah bin Abbas, riwayar al-Imam Ahmad bin Hanbal a cikin al-Musnad, mujallal na farko, shafi na 309, hadisin Jabir yana Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim. Sahabban Annabi Muhammad da yawa sun ba da labari. Ka duba Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 215. Manzon Allah yana zaune sai ga mala'ika ya taho, yana ɗaukansa ya kai shi ɗakin Ka'aba. Sai da aka kai shi Ka'aba aka wanke zuciyar manzon Allah. Daga nan sai aka tafi da shi masallacin Qudus. Wannan abu ya auku kafin Annabi ya yi hijira zuwa Madina. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Kaga sai da aka kai Annabi Muhammad masallacin Ka'aba, sannan aka ɗauke shi daga masallacin Ka'aba aka kai shi masallacin Qudus. Wannan shi ake ce ma al-Isra. Al-Allamatu Sa'adi a tafsirinsa, mujallar na 4, shafi na 258, ya ce yunazzihu ta'ala nafsahu al-muqaddasa wa yu'azzimuha. Allah da kansa yake tsarkake kansa, yake girmama kansa. Subhanallazi asra bi abdihi, sarki ya tabbata ga wannan da ya ɗauki bawansa ya tafiyan dare da shi. Waye wanda ya wannan aikin? Shine Allah. Kaga Allah ke yabon kansa da kansa. Wannan lahu al-awsaf al-azima لأن لله تعالى الأفعال العظيمة والمنن الجسيمة. Wata rahama ce mai girman gaske da aka yi ma Annabi Muhammad. Lokacin da aka ɗauke shi daga masallacin Ka'aba aka kai shi masallacin Qudus. Alladhi huwa ajallu al-masajid ala al-itlaq ila al-masjid al-aqsa alladhi huwa al-masajid min al-masajid al-fadila wa huwa mahallu al-anbiya. Al-allamatu Sa'di ya ce Qudus mahaɗa ce ta annabawan Allah. Sai gashi an kai manzon Allah. Ka duba Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 3131. Anas ya ba da labari, ya ce utiya bil buraq, sai aka kawo wa manzon Allah wata dabba ana kiranta al buraq. Hadisin ya inganta, babu shakka akwai wannan dabba, wata dabba ce.
Ana kiranta alburaku. Akwai riwaya ta al'imamu Muslim da ta siffa wannan dabban, ta siffanta wannan dabban. Aka ce abyab, fara ce ita wannan dabba, tawilun, tana da tsawo, fauqal himari wa dunal bagla, ta ɗara jaki bata kai alfadari ba, amma dabba ce wadda ɗan adam bai ganinta, halitta ce ta Allah Maɗaukaki kuma ba mala'ika ba ce. Alburaku dabba ce. Malamai da yawa suna cewa dabban nan ita kaɗai ce Allah ya halitta a duniya. Halitta ce guda ɗaya ita kaɗai. Saboda wato kyan launinta wa shiddati bariqihi, da tsananin kyalli da take yi, shi yasa ake kiranta alburaq, in ji Ibn al-Asir. Wa qila li sur'ati harakatihi. Wasu malamai suka ce abin da yasa ake kiranta alburaqu saboda saurinta, don haka aka kamanta ta da walƙiya, bilbarqi. Walƙiya shi ake ce ma albarku. Dabba ce da take da saurin gaske, tafiyanta saurinta yana kamar walƙiya, don haka ma aka ari kalmar albarku aka yi mata suna da shi. An kawo ta, in ji Anas bin Malik, muljaman musraja, an sanya mata linzami, an ɗora mata siddi. An kawo ta ga manzon Allah, ga mala'ika Jibrilu na gefe. A kanta ne annabi zai yi tafiyan nan daga Makka zuwa Kudus. Fastas'aba alaihi, Anas bin Malik ya ce sai wannan dabban ta yi tutsu ga manzon Allah, bi ma'ana wato ta bijire wa manzon Allah, tana ta kin manzon Allah ya hauta. Me yasa ba ta son annabi Muhammad ya hauta? Lokacin da take haka nan, malamai suka ce fama rakiba, domin abin da yasa an samu daɗewan zamani tsakanin lokacin da annabin ƙarshe ya hauta da lokacin da annabi Muhammad zai hauta, an samu lokaci mai tsawo. Wannan shi yasa take rigima, wato take rikici ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa wada'a Jibrilu yadahu ala ma'rifatihi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya ba da labari, mala'ika Jibrilu sai ya ɗora hannunsa a kanta, a goshinta. Da mala'ika ya ɗora hannunsa a kanta, sai ya ce mata: "Amma tastahi, yanzu baki jin kunya? Yanzu baki jin kunya? Abi Muhammadin taf'alu haza, yanzu annabi Muhammad din ne kike masa gardama, baki son ya hauki? Fama rakibaki ahadun akramu ala Allah minhu. Ina tabbatar miki babu wani mutum wanda yake da daraja a wajen Allah daga cikin waɗanda suka hauki wanda ya kai darajar annabi Muhammad ɗin nan. Don haka gwanda ma ki kwantar da hankalinki." Mala'ika Jibrilu yana faɗin wannan magana, farfadda arakan, sai dabban nan alburaq ta yarfar da zufa, nan da nan ta natsu, annabi Muhammad ya hauta. In ka duba Tuhfatul Ahwazi, littafin sharhi na Sunan Tirmizi, mujallar na 8, shafi na 101, haka ce: innal buraqa inna mastas'aba alaihi li bu'di ahdihi bi rukubil anbiya'i qablahu. Abin da yasa ya ɗan yi rikici ga annabi Muhammad, bai yadda ya haushi ba, saboda an samu daɗewa tsakanin annabin ƙarshe da ya haushi da kuma wannan zamani da manzon Allah yake so ya haushi. An samu daɗewa domin annabin ƙarshe wanda babu wani annabi a bayansa sai annabi Muhammad shine annabi Isa alaihi salam. Tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad an samu shekara 551 zuwa shekara 600 bisa saɓanin riwayoyi na malaman tarihi. Ka duba tarihin al'imamu Tabari, mujallar na farko, shafi na 496. Don haka shekarun suna da yawa tsakanin annabin da ya hauta na ƙarshe da annabi Muhammad. Kuma dabba ce da annabawa ke hawa, dabba ce da annabawan Allah suke hawa in za su yi tafiya.
Wannan ya samu hadisai masu yawa. Don haka Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya taso, Allah Maɗaukaki ya bashi umarni, yana zaune a Kudus. Allah ya bashi umarnin ya zo Makka ya gina Ka'aba, bi ma'ana ya kawo matarsa Hajar da ɗanta Annabi Ismail. Lokacin da aka bashi wannan umarni, ai ita wannan dabba ce aka tura masa. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Ka duba Akhbaru Makka, mujallar na farko, shafi na 54. Annabi Ibrahim dabbar Alburaq ya hau daga Kudus ya zo Makka, ya aje matarsa Hajara, kana iya cewa baiwarsa Hajara, da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam. Sannan lokacin da Annabi Ismail ya girma, Annabi Ibrahim yakan kawo ziyara, yana zuwa duba iyalinsa. Lokacin da Annabi Ismail ya girma, Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya gina Ka'aba. A wannan lokaci ya sake hawan wannan dabba ya taho Makka. Don haka ita ce dabban da annabawan Allah suke hawa in za su yi tafiya. Akwai hadisin da al-Imam al-Hakim ya inganta, riwaya ta al-Imam Muslim, kuma hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3122, a 3132. Annabi Muhammad ya ce an kawo wannan dabban Albura, ga mala'ika Jibrilu. Na hau kan wannan dabba, nan da nan dabban nan ta ɗauke ni daga Makka zuwa Kudus. Manzon Allah ya ce lamman ta haina ila Baitul Maqdis, muna isowa masallacin Kudus, sai muka tsaya, na sauka daga kan wannan dabba. Qala Jibrilu bi isba'ihi, mala'ika Jibrilu ya ɗauki yatsarsa ya soki wannan dutsen da ke harabar masallacin Kudus. Da yatsa ya huda dutsen, fashadda bihil buraq, sai ya ɗaura wannan dabban Alburaku a jikin wannan dutse. Ga dutsen yana gaban masallacin Kudus, a jikin wannan dutse aka ɗaura dabban nan Alburaq, manzon Allah ya sauka. Akwai riwaya ta al-Imam Muslim, hadisi na 162, hadisin Anas bin Malik. Kuma al-Imam Tabarani ya rawaito riwaya ta Abu Umama al-Bahili, hadisi ne ya inganta. Annabi ya ce thumma dakhaltu masjida, bayan na ɗaura wannan dabba sai na shiga masallacin Qudus. Da shiga na fasallaitu fihi raka'atayn, sai na yi tahiyyatul masjidi. Ashe tahiyyatul masjidi yana da asali. Annabi ya ce ina shiga masallacin Qudus sai na yi raka'a guda biyu, na filfilo raka'a guda biyu na gaisuwan masallaci. Bayan manzon Allah ya yi waɗannan na filfilo, ka duba al-Mu'jamul Awsat, hadisi na 3869, al-Mustadrak al-Hakim, hadisi na 4407, hadisin Aisha, hadisin ya inganta, yana cikin Silsilatu Sahiha, hadisi na 306. Kamar yadda Albani ya inganta hadisin, haka nan Ibn Hajar al-Asqalani ya inganta shi a cikin Fathul Bari, mujallar na 8, shafi na 392. Bayan manzon Allah ya yi tahiyyatul masjidi, thumma uqimatus salat, uqimatis salat, sai lokacin sallah yayi. Fatadafa'u, annabawan Allah kaf na tarar da su a masallacin Kudus. Sai rige-rige ake yi, wa zai mana limanci? Annabi dai yana tsaye waje guda. Hatta qaddamu Muhammadan, suka ce ai babu liman sai Annabi Muhammad. Manzon Allah ya wuce ya limanci annabawa. Shi yasa ake kiransa Imamul Mursalin, shugaban manzannin Allah, saboda ya limanci annabawa baki ɗayansu. Annabi da kansa ya ce thumma urija bina ila sama'i, daga nan sai aka haura da mu saman bakwai, na tafi ganawa da Allah Maɗaukaki. To daga ina kenan? Shin daga kan wannan dutsen na waje ne annabi ya yi al-mi'raj zuwa saman bakwai, ko kuwa a cikin masallacin Kudus ne? Ba za ka taɓa samun hadisi ko ayar Qur'ani akan haka ba. Shi dai abin da manzon Allah ya faɗa, bayan mun gama sallah sai Allah Maɗaukaki Ya yi umarni aka haura da ni zuwa saman bakwai. Ba a ayyana mahallin al-mi'raj ba. To don haka wannan dutsen da ke farfajiyar masallacin Kudus, albarkan da ya samu shi ne kasancewar mala'ika Jibrilu a jikinsa ne ya ɗaura wannan dabba ta Alburak wacce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hau kanta a lokacin Isra'i daga Makka zuwa masallacin Kudus. Amma cewar daga jikinta ne Annabi ya yi al-mi'raj, wannan babu hujja imma ta ayar Alkur'ani ko ta hadisin Annabi Muhammad. Abin mamaki, malaman tafsiri da yawa sai suka ce wai Annabi ya fuskanci masallacin Kudus ne saboda wannan dutsen, wannan dutsen da aka ɗaure dabban nan Alburak. Hakika wannan magana tana da ban mamaki. Kuma malaman tafsirin nan suna da yawa. Misali, al-Imamu Tabari a tafsirinsa, mujallar na 2, shafi na 3, ka duba Ad-Durrul Mansur, littafin tafsirin al-Imamu Suyuti, mujallar na farko, shafi na 343, Al-Kashf wal Bayan, littafin al-Imamu Sa'alabi, mujallar na farko, shafi na 259. لأن رسول الله كان يصلي بمكة إلى الكعبة ثم أمر بالصلاة إلى صخرة بيت المقدس بعد الهجرة. سبحان الله. Haka in ka duba Al-Kashshaf, littafin tafsiri na al-Imam Zamakhshari, mujallar na farko, shafi na 100, da littafin tafsirin al-Imam al-Baidawi, mujallar na farko, shafi na 416, da littafin tafsiri na al-Imam Naisaburi, mujallar na farko, shafi na 355. Kai hatta al-Imam Shaukani ya yi irin wannan magana a cikin Fathul Qadir, mujallar na farko, shafi na 234. Maganar asali ta al-Imam Tabari ce, ya ce inna nabiyya kana yastaqbilu sakharata baitil maqdisi, wai lokacin da Annabi ke Madina ya fuskanci wannan dutsen ne na masallacin Kudus yayi sallah. Wallahi babu hujja akan wannan magana. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya daraja masallacin Kudus ne, ba wannan dutsen ba. Don haka malamai sun yi rubuce-rubuce saboda tabbatar da abin da ke gaskiya game da wuraren ibada ɗin nan masu daraja. Ka samu littafin da ake kira Shifa'ul Qulubi bi ibtali shubahin Yahudi hawla al-Qudus maslubi, da kuma wani littafi da ake kiransa Sakharatul Qudusi fi Daw'il Aqidati Islamiyya, littafin Nasir bin Abdurrahman bin Muhammad al-Judai. Wannan dutsen da yake farfajiyar masallacin Kudus, tsawonsa ya kai kamar mita 18, faɗinsa bai wuce mita 13 ba. Sannan dutse ne da ƙarƙashinsa akwai wani loto, akwai wani kogo haka. Kogon ba zai wuce kamar mita 1.5 ba. Sai ya zamanto kamar wato dutsen bai gama kwanciya akan ƙasa ba, har ma wasu na da'awar cewa dutse ne da ke rataye tsakanin sama da ƙasa, bai zauna kan ƙasa kawai ba, kasancewar ƙarƙashinsa akwai loto. Hakika yana cikin duwatsun da suke farfajiyar masallacin Kudus. To amma a yanzu shi wannan dutsen ba a fili yake ba, akwai gini da aka yi a kansa, an masa kubba su ake kira Dome of the Rock, wato kubba da take kan dutse. An mata kubba, an mata abin da ake ce ma dome, bi ma'ana an gina samanta, wanda kubba ɗin yana da tsawon kamar kafa 67. Sannan an gina shi akan dirkaki kamar guda huɗu, yana da ƙofofi huɗu, ta ko'ina za ka shiga cikin wannan dutsen. Waye wanda ya fara gina kubba akan wannan dutse? Hakika Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har ya bar duniya bai taɓa yin magana dai akan wata daraja na wannan dutsen ba. Saboda haka manzon Allah bai taɓa yin umarni a girmama wannan dutsen ba. Ba a gina kan wannan dutse ba a zamanin Annabi Muhammad.
Ba a yi masa jinka ba, bi ma'ana ba a gina masa kubba ba a zamanin Sayyiduna Abubakar, haka nan zamanin Sayyiduna Umar, zamanin Sayyiduna Usman, zamanin Sayyiduna Ali. Sai a zamanin Abdulmalik bin Marwan, hijira na da shekaru 66, bayan rasuwar Annabi Muhammad da shekara 51, ko ka ce 56 kai, 55. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya da shekaru kamar 55. Sannan Abdulmalik bin Marwan a lokacin yana shugaban musulmai, a wannan shekara ya yi umarni a gina wannan kubba akan wannan dutsen. Ka duba Albidayatu wan Nihaya, littafin tarihi na Ibnu Kasir, mujallar na 9, shafi na 31, da Tarihu Zahabi, Tarihul Islam, mujallar na 5, shafi na 53, Tarihul Khalifa, shafi na 263. Zamanin Abdulmalik bin Marwan, hijira na da shekara 66, ya yi umarni a gina kubba akan wannan dutsen, dutsen da ke farfajiyar masallacin Kudus. Aka gina wannan kubba. Ginin da ya yi ya samu shekaru ana yinsa, kuma ya kashe kuɗi wajen gina kubban nan, ya sa masa ma'aikata kamar 300 bayan an gama gina shi, waɗanda za su ringa hidimar wannan kubba da kuma masallacin Kudus. Ƙa'ida ce dama waɗannan mutum 300 da suke hidimar wannan guri, idan mutum ya mutu, ɗansa sai ya ci gaba da aikin da yake yi. Turaren da ake zubawa a masallacin Kudus da wannan kubba turare ne wanda ya fi kamshi a duniya. Malaman tarihi suka ce in ka ziyarci Kudus, kai ibada, ka fita, ka koma garinku, duk lungun da ka gilma, mutanen unguwan sai sun ji kamshi. Haka ma ake gane ai wannan wanda ya tafi ziyartar Kudus ne, ta dalilin kamshin da ake ji a jikin mutane idan sun dawo daga ziyarar masallacin Kudus. Ya kashe kuɗi wajen gina wannan kubba. Ibn Kasir ya ce lamma faraga minha, lokacin da Abdulmalik bin Marwan ya gama gina wannan kubban, lam yakun laha nadirun ala wajhi al-ardi bahjatan wa manzara. Duk faɗin duniya babu wani ginin da ya kai shi kyau, kuma babu wani ginin da aka kashe masa kuɗi kamar shi. To amma idan ka duba hoton da ake nunawa a yanzu na Dome of the Rock, wannan kubba da aka gina akan wannan dutsen, kubbar ba ainihin wanda Abdulmalik ya yi ba ne. Wannan King Hassan, King Hussein na Jordan ko marigayi shi ne ya gina. Amma hakika mutum na farko wanda ya yi gini a kan wannan dutse shine Abdulmalik bin Marwan. Don haka abin ba shi da asali a sunnar Manzon Allah. Me yasa ya gina wannan kubba? Me yasa ya yi hidima ga masallacin Kudus a wannan lokaci? Ibn Kasir a littafin Albidayatu wa Nihaya ya kawo dalili, ya ce saboda an samu saɓani a tsakanin musulmai a zamanin Abdulmalik bin Marwan. Shugabanci ya kasu kashi biyu a duniya, shugabancin musulmai. Mutanen da suke yankin Hijaz sun zaɓi Abdullahi bin Zubair, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi ne yake halifantar su. Abdullahi bin Zubair shi ke kulawa da yankin da ya haɗe tsakanin Madina da Makka. Saboda haka in mutane sun tafi aikin haji, Abdullahi bin Zubair yakan yi huɗuba, yana nuna musu kurakuran Abdulmalik bin Marwan, yana cin sawun mulkinsa. Shi kuma Abdulmalik bin Marwan sai yana son ya hana mutane tafiya aikin haji da yawaita zuwa umara. Sai ya yi aiki da hadisin Annabi Muhammad. Ai masallatan guda uku ne masu daraja: bayan Ka'aba akwai masallacin Madina, bayan na Madina fa akwai masallacin Kudus. Shi ne fa sai ya raya masallacin Kudus, ya kuma kashe masa kuɗi, ya masa hidima da ba a taɓa yi ma wani masallaci ba a wannan lokaci. Don haka labari sai ya bi ko ina a duniya, mutane kuma sai ziyara. Ka san dan adam, wani ma ba dan ibada zai tafi Kudus ba, abinda zai kai shi shine kallon aikin da aka yi a wannan gurin.
Don ya karkatar da hankalin mutane su koma ziyartar masallacin Qudus, su bar tafiya umara da aikin haji, kasancewar ga abin da Abdullahi bin Zubair ya yi. Ilaihi, inji Ibn Kasir, wa balaga zalika inda Abdul Malik famana an-nasa min al-hajj. Kasancewar Abdullahi bin Zubair mutum ne mai fasaha, yana shugabantar musulmai a yankin Al-Hijaz, to yana huɗu ba yana nuna musu illolin Banu Umayya, mutanen da suke zuriyar Banu Umayya, musamman Abdulmalik bin Marwan, irin kurakuran da ya aikata. Ibn Kasir ya ce famana annasa min alhajji, don haka Abdulmalik sai ya hana mutane tafiya aikin hajji, ya ce daga yanzu, domin shi headquarters tana Damascus ne, Syria, kada wani ya tafi aikin haji. Fadajju, mutane suka yi kururuwa suka ce baka isa ba ka hana mu ibada. Shi da sai ya ce to ai ga wani masallaci wanda ya tabbata a sunna cewa masallaci ne mai daraja. Ya masa hidima, mutane sai suka koma ziyartar Kudus maimakon tafiya aikin haji da umara. Wannan shine dalilin gina wannan kubba. Amma abin takaici, a wannan lokaci da yawa mutane sukan makala hotunan masallacin wannan kubba da ake kiransa Dome of the Rock, suna ɗauka shi ne masallacin Kudus, alhali ba shi ne masallacin Kudus ba, wannan alƙibla ce ta Yahudawa, in ji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Don haka Yahudawa sai suka yi amfani da wannan jahilcin, yanzu suna tona rami ƙarƙashin masallacin Kudus, ƙoƙari suke su rusa masallacin Kudus ɗin, saboda hankalin duniya ya karkata akan cewa Dome of the Rock shine asalin masallacin Kudus. Kasancewar jama'a sun jahilci al'amarin, kenan za su ci riba biyu: in sun rusa masallacin Kudus, sun rusa wuri mai daraja a karantarwar Annabi Muhammad. Idan suka bar Dome of the Rock, dama can alƙiblar su ce. Sannan za su gina wani gini nasu da suke cewa wanda zai yi kama da asalin ginin Annabi Suleiman. Wannan shine ƙoƙarin da suke ta yi. To wannan dutse yana da kyau jama'a su bambanta al'amarinsa da masallacin Kudus. Idan za ka yi ziyara, to ka tabbata masallacin Kudus ka ziyarta, ba wannan dutsen ba. Dome of the Rock ba shi da alaka da wani babi na musulunci wanda ke nuna akwai ibada da ake na musamman. Na'am, hakika akwai abubuwa da dama da malamai suka faɗa. Sun ce na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da damar musulmai su kai ziyara masallacin Kudus, kuma wannan dutse yana cikin farfajiyar masallacin Kudus. Kenan in za ka tafi ziyara masallacin Kudus, don ka tafi da nufin ka yi ibada a masallacin ba da nufin zuwa wannan Dome of the Rock ɗin ba, ba ka saba sunnar Annabi Muhammad ba. Na biyu, ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a daren al-Isra, lokacin da ya iso masallacin Kudus, mala'ika Jibril ya ɗaure wannan dabba Alburak a jikin wannan dutse. To iyakan falala da aka tabbatar kenan a sunnar Manzon Allah game da wannan dutsen. Amma shin don mala'ika ya ɗaure wannan dabban Alburak a jikin wannan dutse yana nuna cewa dutsen yana da daraja? Wannan ba hujja ba ce. Illa iyaka an ɗaure dabba a jikin dutse, wannan bai gwada cewa dutsen yana da wata alfarma. Na uku, idan aka ce Al'aqsa, ba masallacin Kudus ake nufi kaɗai ba. La yaqtasu bil masjid al-qa'im bin nahiyati al-qabliyya al-janubiyya. Da dama mutane sukan ɗauka wannan dutsen shine muhimmi wurin da ake kira Al-Aqsa, alhali kuskure. Al-Aqsa suna ne da ya game masallacin Kudus ɗin da kuma farfajiyarsa da duwatsun da suke kewaye da su, har wannan dutsen yana cikin su. Don haka in mutum ya ce ziyara, ziyararsa ya yi ta ne domin ibada a masallaci, kada ya tafi da nufin ziyartar wannan dutsen, domin akwai al'adu da dama waɗanda mutane suke akan wannan dutse, musamman abin ya daɗe ana yin sa tun zamanin Marwan, Abdulmalik bin Marwan.
Jama'a da dama in sun tafi suna ɗawafinsa yadda kasan in mutum ya je Maka yake ɗawafin Ka'aba. Mutane suna ɗawafin wannan wurin, Dome of the Rock, ɗawafi sosai. Bayan sun gama ɗawafi, su je a yi musu aski, kamar yadda kasan in ka tafi umra, in ka gama ɗawafin Ka'aba, ka yi sa'ayi, sai ka tafi ka sauke umara, shine ka yi aski. To haka mutane saboda jahilci in sun tafi ziyaran Kudus suna ɗawafin wannan dutsen. Idan sun yi ɗawafinsa, bayan sun gama, sannan kuma sai su je a yi musu aski. Suna da awar cewa wai ana ganin sawun Annabi Muhammad akan dutsen. Wannan da'awa bata inganta a sunnar Annabi Muhammad ba, kuma babu hujja akan cewa Annabi ya hau kan wannan dutse ne kafin aka yi mi'raji da shi zuwa saman bakwai. Shi dai abin da manzon Allah ya faɗa shi ne bayan ya gama sallah a cikin masallaci, sai aka tafi da shi saman bakwai. Shin a cikin masallacin ne, a waje ne? Babu nassi da ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad. Mutane suna da'awar cewa wannan dutsen shine tsakiyar duniya. Suna da'awar cewa wannan dutsen yana da daraja daidai da Alhajarul Aswad wanda ke jikin ɗakin Ka'aba. Waɗannan wato aƙidu ne na jahilci wanda ba su da asali daga sunnar Manzon Allah. Don haka duk mutumin da zai ziyarci Kudus sai ya kiyaye. Kar ka yadda ka yi ɗawafin wannan dutse, kar ka yadda ka shafa jikin wannan dutse, kada ka yarda ka sumbaci wannan dutsen. Wannan abu ya keɓanta ne kawai ga ɗakin Ka'aba. Ka'aba ce kaɗai ake ɗawafinta. Alhajarul Aswad da yake jikin Ka'aba da Rukunul Yamani su kaɗai ake taɓa jikinsu. Hadisi ya tabbata daga bakin Annabi Muhammad. Sannan Alhajarul Aswad da yake jikin Ka'aba shi kaɗai ake sumbata. Banda shi babu wani dutse a duniya da aka ce ka sumbace shi. Yana da kyau jama'a su mai da hankali. Ziyaran Kudus ibada ne, amma fa in ka ziyarta to tabbata ka kiyaye ibadan da ya kamata a yi a wurin nan. Akwai bambanci tsakanin Kudus da masallacin Ka'aba da masallacin Annabi Muhammad. Masallacin Ka'aba da masallacin Madina ana kiransu harami. Masallacin Makka yana da hurumi, masallacin Madina yana da hurumi, amma masallacin Kudus ba shi da hurumi. Saboda haka ba a kiransa harami, laisa haraman. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya a cikin Al-Manarul Munif, shafi na 87, ya ce lam yarid dalilun fil kitabi wala fi sunna li fadilati sakhra. Babu wani hadisi da ya taho imma a ayar Alqur'ani, imma dalilin ya zo cikin Alqur'ani ko a sunnar Annabi Muhammad akan cewa wannan dutsen yana da wata falala. Babu. Kullu hadisin fi sakhrati fa huwa kadhbun muftara. Duk wani hadisi da ka karanta game da falalan wannan dutsen da ake kiransa Dome of the Rock, to ba shi da asali, bai inganta ba. Ibn al-Qayyim ya ce kiran ƙarya aka yi ma Annabi Muhammad. Akwai hadisai da dama waɗanda zaka ci karo da su suna magana falalan wannan dutse. Kamar misali akwai riwaya ta Ibn Majah, hadisi na 3456, al-Imam al-Hakim a cikin al-Mustadrak, mujallal na 4, shafi na 120. Akwai kuma riwaya ta al-Imam Tirmidhi, hadisi na 877. Akwai riwaya ta al-Imam Nasa'i, hadisi na 2935. Wai Annabi ya ce as-sakhratu min al-janna, wannan dutsen yana cikin duwatsun aljanna. Ko ka samu an ce duk wani rafi na duniya to yana ɓuɓɓugowa ne daga wannan dutse. Ko kuma ka samu hadisi an ce dutsen yana kan wani rafi ne na aljanna. Ko ka samu hadisi an ce wannan dutsen a kansa ne za a tara mutane a ranar tashin kiyama, ilaihi ardul mahshar wal manshar. Hadisin yana da rauni. Ka duba Da'ifu Sunan Ibn Majah, hadisi na 298. Don haka duk wani hadisi da ke magana akan falalan wannan dutse bai inganta daga Annabi Muhammad ba. Don haka Dome of the Rock ba shi da ma'ana ga rayuwar musulunci. Yana da kyau jama'a su gane.
Ka yi tambaya ina masallacin Kudus yake. Yahudawa suna da sharrin gaske, sai da suka yi dabara da duk za su yi dabara. Shin sun haɗa baki ne da kafafen labarai na duniya ko ya abin yake? Sai Allah. Sai da aka waye gari kusan sassan duniya akasarin musulmai sun ɗauka Dome of the Rock shine asalin masallacin Kudus, alhali kuma ba haka ba ne. Shi wannan Dome of the Rock din shine alƙiblan Yahud. Don haka mu mai da hankali cewar ai malaman farko su suka gina, misali Abdulmalik bin Marwan, tsakaninsa da manzon Allah shekara 55 ne kaɗai, shi ya fara gina kubba akan wannan dutsen. Wannan yana gwada cewa dutsen yana da daraja. La, lam yaf'al zalika sahaba wala tabi'un. Annabi bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba. Babu aya, babu hadisi, ya za a yi wannan dutse ya samu daraja? Saboda haka dan wani mutum daga cikin shugabannin musulmai na farko ya aikata wani aiki, aikinsa bai zama ibada, aikinsa bai zama hujja. Sannan ba a taɓa samun wani sahabi ko wani tabi'i ya ziyarci masallacin Kudus ya tafi kan wannan dutse ya shafa shi saboda samun albarka ba. Ga Abdullahi bin Umar, dan Sayyiduna Umar radiyallahu anhuma,